A cikin garin Tawa. Amma yau tun coup d'État bare en 99, en 99 na fara fita. Ce kai ne, kai ne, inda duniya ta ce ba kai ne ba, kai ne. Amma da radda Allah ya tashi ɗauke ya wannan mukamin, to kuma duk duniya ta taru ta ce kai ne, ba kai ne ba. Shi ne ake faɗa musu wannan mutanen da sun sa kansu cikin wani rikici na duniya wanda suke so na dole sai abin da suke so za a yi. Yau Nijar tana ɗauke da matasa masu ilimi, tana ɗauke da matasa masu hankali, tana ɗauke da matasa masu tunani. Tunani irin wancan na zane 80 ya wuce, ba a yi aiki da shi, ba a aiki da shi. Yanzu ƙasa matasa suna son su ma su ji daɗi tunda suna fita ƙasashen waje. Suna fita ƙasashen waje. Ka dibi wulakancin da ake ma 'yan Nijar nan. Cikin Alger. Ka dibi wulakancin da ake ma 'yan Nijar a cikin Libya. Dibi wulakancin da ake ma 'yan Nijar Cote d'Ivoire. Dibi wulakancin da ake mutane 'yan Nijar Gabon. Duka mi? Saboda 'yan tarayya su ne ta yi suna cewa mutanen tun mulki ya fita ga hannunmu, a wulakanta mutanen nan. Ko su mazo su ce a dawo da mulkin mu. Yanzu wanda ya ce a bugi ƙasarka zuwa ƙona ƙasarka, a ƙona ƙasarka, shin kama da wa yake? Kana da inda za ka je cikin ƙasa? Babu. Ai wanga mutum ya kamata su dawo daga rake shi, tunda tun farko kamin ya hau an faɗa musu cewa ba ɗan ƙasa ba ne. Wanda kuma ɗan ƙasa ba bai san ciwon ƙasa ba. Yau mu ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce mana Nijar, ba mu da ita. Akwai wani abu wanda nake cikin Nijar wanda nake samun kuɗi, walakin ba ni da wata ƙasar da ta yi min Nijar. Kakannina tun daga cirona na farko har
Nan irin inda ka kawo zancen cewa ba ɗan ƙasa ba ne, gaskiya wanga wuri akwai gyara cikin magana, saboda yau duk wanda ya kai har matsayin ya kai takara ya nemi shugabancin ƙasa, babu zancen a zancen cewa ba ɗan ƙasa ne, tunda yana da nationalité ta ƙasa, yana da nationalité ta zama ɗan ƙasa, ma'ana yana da takarda ta shaidar zama ɗan ƙasa. Kenan ba zancen a ce ba ɗan ƙasa ne wannan wurin. Kaga wanga wurin shi irin wannan maganganu ba su da kyau. Kenan ya kamata ja hankali mutane ko kuma ja hankalin matasa akan irin wannan abubuwa, saboda maganganun da za su kawo zance na ƙabilanci, nuna bambancin launin fata ba su da kyau. Kenan gaskiya wannan wurin na saurare ka, amma wannan wurin gaskiya ina neman gyara, ina neman a gyara ga wanga wuri, saboda bai kamata a yi ɗauki Bazoum a nemi zancen cewa ba ɗan ƙasa yake ba. Kenan wannan wurin kaga ire-iren haka yana yin haka, kenan har yau akwai gyara cikin wannan wurin, insha Allah. Ina ma fata alheri. Ya kamata a dinga gyarawa.
A cirona na ƙarshe yana cikin Nijar. In ni ina waje na ci su uku gai ne, wanda suke gida su nawa sun ka ci ban sani ba. In ni na zama da wata awa 24, wanda suke gida ban sani ba sun zauna da ita awa 3 ko awa 4. To shi ne ake so a kawo canji, a kawo canji. Mu shiga cikin wata duniya wadda take sabuwa, tunda muna da abun da ba mu ci ba. Duk abin da Allah yake ba ɗan adam ya rayu a cikin duniya, Allah ya ba mu shi cikin Nijar. Allah ya ba mu shi cikin Nijar. Amma har yanzu muna da waɗansu uwaye wanda suke tunaninsu yana irin tunanin mutanen da. Yanzu kai in an ka ce maka mutum ya fita bisa hanya ya zanga-zanga ce dan me an ka yadda France ko dan me an ka yadda Amerika? Ha? Ai ba dan suna son mu ne suke tare da mu ba. Dan intérêt su ne suke tare da mu. Yau inda Allah ya yi mu ƙasar talaka ƙasa kamar Somaliya, wanga kuwace kuwace duk baka cin su. Me za su nema cikin ƙasashen mu? Babu. Wanga mutane ko ina sun ka shiga albarka hita take, saboda Allah ya riga ya la'ance su, ya la'ance kuma wanda ke son su. Kira ko da wani lokaci kai in kana uba, ka ɓoye wani kwaɗayi naka, sai ka hito da wata shawara wadda za ta sa wa mutane su fahimce ka a inda kake, su fahimce ka menene kake so ka ce. Kamar irin wanga abubuwan da suke yi suna sake mai da hannu agogo baya ne. Mutane 15, wani ne ce mutane 15 ne, kamar irin wannan marasa dalili abin da ke wani mutane 15. Wane ne ce mutane 15?
Kai da kake zaune Nijar, ai kana sibirki abin da ake. Kuma mu da muke bibiya kuma ko da wani lokaci muka sa karti muke bibiya ku, muna kallon menene ake cikin Nijar. Sai mu auna da hankalinmu a inda muke zaune, sai mu auna da hankalinmu mu ga menene ake cikin ƙasar mu. Kenan shi mutum duk abin da sa shi mutum ya zamna ya zamne ya samu natsuwa ya yi tunani, menene in na faɗi shi zama alheri ga sata, menene in na faɗi shi zama shiri ga sata. Ba hana ka ba, ra'ayi ne, amma faɗi alheri cikin ra'ayinka, faɗi alheri cikin ra'ayinka. Malamai suna yi addu'a dare da rana, duka karyata su. Ya san me ake yi a maido da mulki ko da kyakkyawan niyya, ku yi makasa aiki, ƙasar ci gaba ta kuma fara tun da haka. Yanzu gobe an kawo da takara irin wannan maganar da suke yi, wannan tsoho a ƙauyen su ba za a zaɓe shi ba, in ma kansula ne, in ma kansula yake so yi, ko dikta yake so yi, ko kwasai yake so yi. A wanga maganganun da ke a ƙauyen su ba mai zaɓen shi. Kenan shi mutum duk abin da za shi ya rinka yana tunani, ya rinka yana tunani, ya rinka yana tunani. Rambu babu shi ɗan siyasa. Kar muke kallon su wallahi. Kar muke kallon su. Bari zai siyasa ta tashi ta kwana. Mun san ka, ka taɓa yi ko to ba da kai ba. Da mun taɓa sanin ka, me kake ne a cikin wanga lokacin da ake cikin lokacin kunci. In daɗi ya zo, ka dawo kana mu mutane wani su maganganu na iska. Allah dai zai raba mu da kai. Tarayya fa, wallahi ba wani ba tarayya. Tarayya ta ƙare da riƙe mulki cikin Nijar, ko da na gwamna ne. Ta san gwamna. Gwamna cikin Nijar ta ƙare tarayya. Ni na faɗa maka wannan, faɗi da kowa ƙara da wannan. Bari dai lokacin siyasa ya taso. Wannan system ki da ka gani Mali, ka gani Burkina, ita za ka gani Nijar. Waɗanda suke sayar da tenan nan da ka gani. Cikinsu za a hiddo mana guda. Ko kuma a bar muna Lamine Zeine kin. Tunda ai horon tsoho ne. Mai rankare, Baba Tandja. Kowa san shi. Yanzu da ake cece kuce akan mai, akan mai, akan mai. Inda Baba Tandja da ya gino shi mam. Inda waɗanga ne na yanzu, yan nanaye, yan tarayya sun gino shi, ka ganin ka. Ruwa na sha sun gagare su gino. Sai a ce ya yi ba yi ba. Shekara ta kare suna kuwace-kuwace da kiɗe-kiɗe, suna watsa kuɗi ga iska. Ha?
Mun saurari ra'ayin wanga ɗan uwa da ya tuntuɓo mu domin ya bayyana mana ra'ayin shi. To lalle mu kun san mutane ne wanda dole kowa namu na, muna da ƴancin, kowane yana da ƴancin ya ba da ra'ayin shi. Dangance da waɗanda suke rubuto mana commentaire suna zagi, suna wasu tambayoyi. To, kamar wannan ɗan uwa dai da ya ba da nashi ra'ayi, to irin haka ake yi, kuma ya ba da shawara mai kyau. Ya ba da shawara mai kyau dangance da labaran da muke badawa. To lallai ni na gamsu da shi, amma abu guda zan ƙara tunatar da shi ka ɗan uwa mai albarka. To lallai ita siyasa ka san ta ra'ayi ce. Ka zancen cewa tarayya ta ƙare mulki, to shi abu ka san na Allah ne. Shi mulki Allah ke ba da shi ga wanda ya so, kuma idan siyasa ta zaka aka ci zaɓe, an ka ce mai rabo sa'a, wanda Allah ya sa yana da rabon mulki shi ya karɓa mulkin shi. To kun ji dai ƙarshen shirye-shiryenmu kuma ƙarshen labaran da mun kawo muku a daidai wannan lokaci. Ku muna sharing wannan bidiyo da liking domin za ku dinga samun mu a kowane lokaci. Domin yi mana subscribing da liking shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen saka muku da labarai a kowane lokaci. Ni ne naku da kullum Media TV. Insha Allahu kasance tare mu a kowane lokaci. Duk lokacin da kake da buƙatar ka kawo mana wani labari ko kuma ka ba mu wasu shawarwari, kana iya tuntuɓar mu, kana da damar tuntuɓar mu a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku. Masha Allahu, ina godiya ƙwarai da bibiyar da ake mini, kuma har ya kai ana kira na ana bani shawarwari. Masha Allahu.
Juyin mulkin sojan ƙasar sun buƙaci cirewa Bazoum rigar kariya domin samun damar gurfanar da shi a gaban kuliya akan wasu jerin zarge-zarge da suke masa, ciki har da na cin amanar ƙasa. Wakilin baya mai Gazali Abu Tasawa na ɗauke da rahoton.
Ba dai tare da wani bata lokaci ba ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta kurle ta sanar da cewa hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad rigar kariyarsa, kamar yadda hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka nema a wajenta. Kuma jim kaɗan bayan bayyana hukuncin, Maitre Salim Bulsaye, ɗaya daga cikin lauyoyin na hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ya yi wa manema labarai tsokaci a kai, yana mai cewa.
Kusa ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a daga kariyar shugaban kasa dan ya tuhume shi. Shi wannan tambayar shi an watsa da ita. Don tambaya wadda aka yi da ita, ita ce wadda kamar procureur ne, commissaire du gouvernement ya yi na yana so a daga kariyar shugaban kasa.
Shi ya ce yaushe kariya za su yi gurfanar da shi?
To shi ne na ce yanzu dai ƙungiyar lauyoyi duka wanda suke kare shugaba za mu yi shawara a union, kuma za su bayar da za su fitar da sanarwa a yau insha Allah.
Rukunin lauyoyin hambararren shugaban ƙasar ta Nijar dai sun sanar da shirin gudanar da wani taron manema labarai na musamman akan sakamakon kotun a nan gaba. Kuma tarin 'yan kallo ne magoya baya da kuma masu adawa da hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohamed suka halarci zaman shari'a ce masa rigar kariya. Kuma bayan bayyana sakamakon sun bayyana ra'ayinsu kamar haka.
Wallahi ban ji daɗi ba 100%. Da ni yi wa ƙasa na laifi, babu zancen laifi a wajen shugaban ƙasa Alhaji, sai neman gyaran ƙasa da ceton ƙasa da ya so ya yi ma. Amma Allah ya zaɓa mishi abin da ya alkhairi a gare shi.
Ba a cire mai kariya ba, a cire mai kariya ba, mu ne muna nan insha Allah, kuma Allah zai yadda shi cikin wannan abin.
Don ya kaso da
Ne na so dai a yi abin yadda kowa zai ji daɗi, to haka ba ta samu ba, abin da ya samu kuma sai mu rungumi kaddara.
Wallahi ni na ji daɗi sosai.
Ƙasar ta Nijar irin su Malam Sani Muhammad sun bayyana fatan ganin shari'a da za a yi masa a nan gaba ya kasance an yi ta a bainar jama'a, sai da 'yan ƙasa za su fahimci abubuwa na boyi da ke tattare da lamarin.
Mu abin da muke jira, abin da kuma 'yan ƙasa suke jira shi ne bisa kai ga shari'ar da za a yi. In ma son samu ne a yi yadda president na ƙasa zai yi a ba shi damar yi magana, saboda kowa ya san gaskiyar lamarin abin da ya faru. Don saboda 'yan ƙasa su san da cewa to ga waɗanda sun kai juyin mulkin nan, ko shakka babu da mata, saboda sun wasu wani buri da wani wuri nasu na siyasa. Ba wai shari'a ba a ce da can ɓoye a ce an yi hukunci kaza, ba shi ba. An ka ba shi mai girma shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad dama shi magana, to ko shakka babu allura za ta tono galma. Wasu da yawa mayagun siyasa wani na to sai da wasu.
Yanzu dai Nijar sun zira ido su ga ranar da hukumar mulkin sojan